Adraka ma lailatul qadr, me ya sanar da kai wannan dare mai alƙadari ko mai girma? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce lailatul qadr khairun min alf shahr. Wannan dare ne wanda ya fi wata 1000, shekara wajen 81 ko zuwa 83, kamar yadda Imam Shaukani ya kawo cikin tafsirinsa. To kaga Ramadan ne yake da wannan matsayi din. Ya kamata mu yi tunani sosai dangane da ladan da yake cikin azumin watan Ramadan. Sannan kuma a cikin suratul Dukhan Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Cikin daren ne Allah yake rarraba komai da ka sani. Isa Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna yawwa munzir. Kaga Allah yake bayanin mu muka sauka da Alqur'ani a cikin dare mai albarka. A ciki ne Allah yake rarrabe duk wani abu na alkhairi, wato budget. Wani zan mai gafara, wani zan mai kaza, wani zan mai kaza. Wannan kaɗai ya isa mutum ya san cewa lalle daren wato Ramadan wata ne mai tarin albarka. Daga nan sai malam ya ci gaba da cewa wa hubbal adali wal musawati. Sannan azumin yana taimakawa mutane wajen sanyin adalci da kuma yalwata wa iyali ko yalwata wa sauran bayin Allah, musawa. Mutum yana so ya taimaki sauran bayin Allah haka a wata ɗin. Wa yukawwinu fil mu'minina adafatar rahama wa khuluqal ihsani. Sannan yana ƙarfafa mu'mini adifa, tausayi, adifa irin na rahama na tausayi da kuma ɗabi'a na kyautatawa. Duk ina gaya mana a Ramadan muka fi samun wannan. Yanzu ka lura har zakka ma wasu sun fi bari sai Ramadan ya zo, sai a karkato da ba da zakka a bar a Ramadan. Akwai mutumin da ko buri ya haɗa fa ya fi buƙata a Ramadan ya haɗa burinsa guri guda. Ya san alhaji wani zai bashi zakka, wani zai bashi kaza, wani zai mai kaza, wani ma zai ɗauke mai ɗinkin yaransa a Ramadan. Saboda haka duk sai tattara burinsa na shekara ya ce Allah ya kai mu Ramadan. Kaga ɓangaren tausayi kaɗai ya sa hankalinsa ya koma kan Ramadan. Da yawan mutane sun fi samun sauƙi a Ramadan. Shi yasa za ga wasu ƙasashen idan Ramadan ya zo, tsarin da suke masu kuɗin su zai baka sha'awa, especially ƙasashe irin su Saudi Arabia, irin su Malaysia, kai har wasu yankuna ma irin su Pakistan, Indonesia. Ka ji tarihin abubuwan da suke, abin zai baka sha'awa. An fahimta ko? Na iftar nan da suke, wasu mutum ya rinka mamaki, wai an zo iftar an jera an ba mutane kaji da madara da kaza, yana mamaki. Su Larabawa ai suna ganin in ba talaucin ka ya kai talauci ba, ai bai kamata ka waye gari baka ci nama ba. Ai ba wai babi ba ne na alfahari ba, ba ma babi ba ne na cewa ai wani yana da tsabar kuɗi ne yake cin nama. A su ba su ɗauke shi haka ba. Babi ne alal aƙalla a rayuwarka ya kamata a ce kullum kana ɗan cin nama ko da ba yawa. Kuma gaskiya ne wannan al'amarin. Na fata an fahimta. Da zuwan ɗalibi ya zo wurina yana karatu a cikin Umdatul Ahkam, sai muka zo hadisin bayanin cin kaza. Shi ne sai wato bayani an kawo ma'ida, an kawo wato tebul ne haka, ko an kawo kwano, to akwai naman kaza a ciki. Sai wani bawan Allah sahabi daga cikin mawali haka wanda suke kaman bayi da suke yankin haka, ina tsammanin sahabi ko tabi, na manta ban yi bahasi mai zurfi, amma cikin Umdatul Ahkam sai shi bawan Allah, sai sahabin ya ce da shi, "Kawo mun abincin ma." Sai ga yana jinkiri, ce na ce ka kawo mun. Ashe shi wancan ya ga naman kaza ne a ciki, kaza aka dora a ciki. Sai ce, "Na ce ka kawo mun, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin irin wannan nama." Shi ne wata rana ina wa mata irin walima ɗin nan nake ce musu, wato shi yasa nake matuƙar son naman kaza. Sai wata ke ce, "Malam fa akwai maganan ka ko da yaushe kaza kaza." To amma kaga abin da yasa wani lokaci muna haka, muna sa ana sa raha, amma kana isar da sako, mutum ya gane cewa fa da gaske annabawa daga cikin abincin da suke so akwai nama. Kun fahimta ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana son nama, musamman karfata. Ga abokina, amini na, Malam Bala, ka tambaye shi naman karfata a jikin dabba, zai gaya ma. Ina fatan fa in ka je mahuta ka ce a naman ma kana neman karfata. Kun fahimta ko? Annabi Ibrahim da i baki me ya kawo musu? Waja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim ala ta'kulun. Yanzu Allah ka taba ziyarta wani mai kuɗi sai kaga ya jawo dan maraƙi ya yanka muku? Mafi yawan su marowata ne, majority of them. Sai yan kalilan ne za su iya wannan ƙarfin halin. Wanda bai yanka ma kaza wai yayi ƙoƙari ne ma, har ana yaban shi da in ka je gidansa sai ya yanka ma kaza. Kai ana magana annabin Allah fa, dan maraki fa, baki ya kai ce ya jawo dan maraki yanka, ya sassoya musu ya kawo musu. Har abin ya dame shi gaba wanda ya ci. To wannan abin zaka je ƙasashen Larabawa cin nama ba su ɗauke shi wani abu ba.
To amma nan Najeriya fa, wai mai kuɗin da ya zama duk sati gidansa ana sayan nama kilo 3, wai har zuwa ake ana kallon sa, wai jarumi ne shi. Kai me yakon kullun ka rinka dan cin nama banda abun ka ajiye kuɗi zaka rinka yi, wa zaka ajiye? Wato wannan yaran zaka ajiye ma wanda ba dole ba ne ma su ma addu'a mai yawa in suka ma na uku, na bakwai, na 40, wannan na bidi'a din wanda ma anzalallahu biha min sultan. In aka ma wannan ya isa, shikenan, sai dai raban gado kuma. Ni na fi son gidan da yake Rikos, wancan ya fi son gidan da yake Nasarawa. Ko ba haka ake yi ba? Allah ya sauwaka. Saboda haka wa musulmi, wallahi a addinin ka zama wayayyen mutum. Da abin da ka ji ya zo daga manzo Allah ya inganta, to ayi wannan abin da kai. In baka da shi kuma ka yi me? Ka yi haƙuri. Kar ka je kana rigima, kana cin bashi, kana ɗauko nama kuma saboda an ce akwai hadisi akan yana da kyau a ci naman nan, sai ka je ka ci bashi kuma ka ce Malam Ibrahim Dogon Karfe ne ce kaza. Ni ban gaya ma ba. Ni ma bana cin bashi dan ci nama, bana haka. Ba a cin bashi dan a ci abubuwan da shi is ingredient, is ingredient ai. Haka ne ko ba haka ba? Za ka ci bashi ne kawai saboda abin da ya zama necessity haka, masara, shinkafa, waye da sauran, sai ka ci bashi dan ka ci da iyalanka, amma ba nama ba. To sai malam ya ci gaba da bayani, yake cewa wani na kawo tausayi, kama ya sunul mujtama'a min ash-shururi wal mafasid, kamar yadda azumi yana kariya, ya sunu karewa yake ne, yana kare mujtama, society din al'umma daga sharrika da barna. Azumi, wallahi komai a musulunci nan inda za a bi shi yadda shari'a ta ce, za mu zauna lafiya. Wai wasu masu kuɗin sai azumi ya zo su fara su ƙara tsananta mutane wajen abin da za su sayar. Haka ne ko ba haka ba? To wasu ƙasashen ma zabge farashin ake ƙasa sosai. A yan kasuwan ma akwai masu zabgewa ko a nan Najeriya, amma da yawa da wasu suna tsanantawa haka, wanda yake haramun ne, kuskure ne babba. Wata mai albarka, watan da ake wa mutane gafara tun daga farkon sa har ƙarshe, gafara ake wa bai. Ƙofofin wuta ma rufe su ake a watan Ramadan. Ƙofofin aljanna ake buɗe, shaiɗanin aljanu ɗaure su ake saboda albarkar da ke cikin Ramadan. Saboda haka ya kamata kuma a lura da irin waɗannan abubuwa ɗin, a kiyaye waɗansu abu da ake aikata. Wa min al-fawaidi as-sihiyya lisiyami annahu yutahhiru al-am'a'a wa yuslihu al-ma'idata. Malam ya ce yana daga cikin fa'ida na azumi ɓangaren lafiya, yana tsarkake kayan ciki, am'a, kayan cikinka. In basir ne za a ga an samu sauƙi, idan diabetes ne kamar da yake bayani ɗazu za a samu sauƙi. Digesting ma da za a samu na yadda za a rinka nika abinci a jikinka, za a samu sauƙin abubuwa da yawa. Wato abubuwa da yawa na lafiya ana samun ana azumi. Za musulmi ya more mal in yi alwala ya samu fa'ida a wajen sallah kenan. Da aka bana bayanin corona, sai aka ce to su musulmi an yi analysis, ya kamata ma a ce corona nan ba ta tasiri wajen musulmai da yawa. Aka ce wai? Sai aka ce ai saboda kullun sai sun wanke jikinsu. Ko ba ka bayan wa musulmai? Saboda haka sai ka je ministry ka tarar da ana ta wanke hannaye. Da za ka ce da mutum ya alwala kuma ka ce kana so ka mai da ni musulmi ne, do you want to convert me to Islam? Amma yanzu sai ya wanke hannunsa ya kaza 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 sauransu. Akwai tarihin, ina karanta tarihin Scotland da tarihin Spain. Da musulunci ya shiga Spain, farkon abin da ya sa Turawa suka karɓi musulunci da yawa shine sun yi fama don cewa ana kiran shi black disease. Asali karzuwa ne haka da kirci, an san kirci ko? Shi rinka damun su. Sai musulman da suka kai musu musulunci suka ce to ai rashin wanka ya kawo muku wannan. Suka su gane magani, ba kwa wanka. Su ko sahabbai da suka kai musulunci, su ko da yaushe wanka ake, banda wankan ibada ma duk juma'a kuma sai an yi wanka. Musamman wanda suka tafi da riwaya cewa ma wajibi ne wankan juma'a li kulli muhtali, sai zama ko da yaushe wanka suke. Su kuma suna ta fama da fatar zaki da fatar damusa. Bature baya so a tuna mai wannan tsohon tarihin nashi, ba su so musulmi na tuna musu tsohon tarihinsu a Spain. Sai musulmai suka kai musu yawan wanka, yawan kaza, sai gashi suka samu lafiya da yawa, suka musulunta. Ka je capital ta Spain kaga abubuwa na ban mamaki na tarihi. To amma kaga yanzu da yake sakaci na musulmai da aka sami wato declination na musulmai, rugujewar musulmai, ba haɗin kai, ba kaza, shikenan sai suka ƙara recapturing ɗin wannan wuri ɗin ya koma hannunsu. Har yanzu yana hannunsu. Allah ya sawwaka. Malam ya ce yana gyara kayan ciki, wa yuslihul ma'idata, yana gyara cikin kansa, alma'ida, cikin kansa yana gyara shi, lafiyar ciki. Wa yunazziful badana min alfadalat, yana kuma tsaftace ciki daga fadalat, ka toilet da sauransu. In mutum yana azumi za ka ga ai baya yawan toilet. To me kaci za ka yi toilet? Ba abin da ka ci. Shi yasa ake son mutum har wajen shan ruwa ya zama mai tsari. Akwai wani hadisi ingantacce yana magana akan harkar lafiya. Ibn Qayyim Jauzi yana yawan kawo hadisi, in dai ban manta ba, cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad.
A farkon littafin nasa akwai Tibbun Nabi, The Medicine of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku je ku duba littafin. Gaba ɗaya na magana akan lafiya, harkar lafiya ko likitanci daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma babi na gaba, sauran bayanai zaka ci karo da shi. To yana yawan kawo wannan hadisin cewa mutum ya kasa cikinsa kashi nawa? Kashi uku. Ɗaya ruwa, ɗaya iska, wato ɗaya kuma abinci. To kaga irin wannan abubuwan dole sai muna ba matanmu tarbiyya da 'ya'yanmu, ko ba ka bayan wa musulmai? Wani idan ya sha ruwa, wasu ya ce duk wannan guraben guda uku zai cike su a gurbi ɗaya, sai ya danna musu ruwa gaba ɗaya, ko ya danna abinci gaba ɗaya. Ba zai iya tashi ya salata tarawihi ba, sallar isha ma sai can ƙarfe 9n dare za ga mutum ya tashi, ko ƙarfe 10. Dalili saboda yanzu cikin ya cika. Amma da mutum zai bi tsarin ya zama ya kasa cikinsa, za ka fi samun lafiya. Akwai cututtukan da masu kuɗi suke fama da shi, in ka lura ga yawancin talakawa ba sa fama da wannan ciwon, sai kalilan a cikinsu. Dalili saboda ba su da wannan ƙibar mai yawa haka. Ko yanzu da wani abu zai taso na gudu, a tara mu da masu mulkin Najeriya da masu kuɗin Najeriya da mu talakawa ɗin nan, a ce duk wanda wannan gudun ba coge a ciki kawai, a ƙyale a bar filin kawai, duk wanda ya kai yana da kaza, ka gani za ka talaka duk su za su cinye. Ko ba haka ba ne? Saboda wannan sun zama ɗima ɗima, gudun wahala yake ba su. Sun cinye da albashinsu da albashin al'ummomi da yawa, ga ghost workers, ga kaza, ga kaza, duk sun tattara da dukiyar al'umma, duk sun cinye. To yasa ake samu wahala. Yasa yawancin zaga da an ce Ramadan ya zo, zaga yawanci wasu sun gudu sun bar Najeriya, sai ta tafi wasu ƙasashe da za a samu a ɗan samu sanyi sanyi da sauransu da yana gindin fulawa dai. Me ma azumin kenan, yana azumi yana ta kai yanzu Najeriya ana fama da zafin rana. Sai can wani lokaci kuma zai gan shi ya dawo kuma. To kuma masu kirkin cikin su ne su ce, a to alhamdulillah, bari mu zo mu tafi Saudiya kuma, saboda akwai umara, ladan umara a cikin Ramadan. To duk da haka dai ya kamata yan wari a yi tunani sosai a gane fa'idar da ke cikin azumi. Duka muna samu ta duk ɓangarorin. Malam ya ci gaba da cewa warrawasi, da abubuwa wanda suke, wato abubuwa da ke jikin mutum wanda suke kamar a ce kafaffun abubuwa haka, wanda za su iya damun mutum haka, idan mutum yana azumi za a samu sauƙin su. Wa yukaffifu min wadatil as-simani wasiqal batan bishaham, ko ya zama bishahami, ya kamata ya zama bishaham, ba kasara ba, ya zama fatha ko bishahami. Malam ya ce wa yukaffifu, yana sauƙaƙawa, min wada'atis simani, daga yawan mai kwa jikin mutum. In mutum yana azumi za ga maiƙon jikinsa ya ragu, shine asiman. Wasu baɗan, da nauyin jiki, ƙiba. Ƙiba, in kana azumi ƙiba za ta ragu. A yanzu ka duba wani hikima na Ubangiji, an yi an yi kai azumi kaki. Idan Allah ya jarabci mutum da ciwo, musamman irin masu kuɗin ne, sai aka ce to ai kai matsalar kana fama da diabetes ko kana fama da kaza. Sai likita kawai, doctor ya zauna ya ce banda cin kaza, banda cin kaza, banda cin kaza, kuma duk kayan daɗi ne. In ba Allah ba yake wannan? Wato kana rayuwa ga abu kana kallo halal ɗinka ne, sai Allah ya cuso ɗan adam sai ya hana ka. Shi Allah ya hana ka kaza ka ki ko, to sai ɗan adam ya zo ya ce in ka ci zaka dama mutuwa ne na baka so kai, in ka ci zaka mutu. Sai ka ce ya kamata in kiyaye. Sai ga mutum kullum da ƴan ƙwayoyi tare da shi, a ina ai ba zan ci kaza kaza, yana kallon nama ya ce ai bana cin wannan, ko a naman ma a ce banda wannan, wancan zaka ci. Wata na muna magana da wani bawan Allah, sai ce Malam Ibrahim, sai ce na'am, sai yake cewa ka ji wasu ce mu wani daina shan zaki. To dama mutum ne mai barkwanci haka. Sai ya ce yanzu ni ne zan daina shan zaki? Ya ce a, ya ce me ya baro ni daga inda nake? Ya ce ni da wahala ta kashe ni gara daɗi ya kashe ni. Na tsire da ce alhaji kenan, sai muka yi dariya kawai sai ya gaba. Ya ce shi dai da wahala ta kashe shi gara daɗi ya kashe, kuma har yanzu yana raye. Ba fa ina gaya muku wannan ba ne dan mutum kare zama baya al'akadu bil asbab. Ni ma ra'ayina kenan, ra'ayinka kenan, ba laifi ba ne akadu bil asbab. In aka ce an hana kaza yana haifar da kaza, ka riko da shi, baya kore tawakkali. Amma dai ina gaya ma ne ka gane aya. Yanzu ba kai da damuwarka kaza ba, don Allah yan wa musulmai mu yi haƙuri mu ba Allah madaukin sarki. Duk abin da ka sani na sabo, in kai tsawon kwana zaka dawo ga cewa me amfanin ma da na saba wa Allah ne wannan. Duk abin da ka sani na jin daɗi ka lissafo shi yanzu. Menene? Ai bai fice dai kuɗi, mata, ba shi na bayan da ake ba, Kayan holewa, to lissafo su. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Allah ce duk wanda muka bayi tsawon rai, muka yi prolonging din rayuwarsa, sai mun rage halittarsa. In kana gani sosai, zai koma mai ƙasa, short sight. In kana ɗan yin tsalle, kai matashi ne, ka tsallake wuri kaza, yanzu sai dai ka ce a jikanka, ka ce jana a hankali, mu je a hankali, ba na son garaje, bin a hankali. Haka ne ko ba haka ba? Idan misali you are approaching your wife in terms of sexual intercourse, now you cannot approach her strongly. Wanda bai yi wannan turanci ba sai ya haƙura kawai, ƙyale darasin da yake ciki. Ina fata an fahimta, an gano wannan bayanin ko? To saboda yanzu ka tsufa, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Idan kuma yanzu kana cin abu ne kana jin taste ɗinsa, to yanzu shekara ka fa 80 da wani abu, za ka ji abun ba shi da taste. Ƙila ma in Allah ya jarabce ka ce ya na ji an sa mun siga, kana faɗa ce wallahi ba a sa ba, ka ce siga aka samu a cikin wannan, ban ce ku samu gishiri, kuma gishirin aka sa. Taste ɗin Allah ya ƙwace taste ɗin. To dan me zaka saba wa Allah? In dan duniya ne zaka saba wa Allah, to ga duniyan ma kana nan ma an ƙwace ta, ko ba ka ba ne, yan musulmai? In kuma ka rayu kai tsawon kwana shekara 100, sai ga an koma ana kwantar da kai, ana zirara ma mai kunu ka sha a haka, kuma lafiyar ka tsufa kai. Ina duniya? Amma ka ba Allah, dan uwa musulmi, sai ka zo ka rayu waɗannan abubuwan duk baka ɗauke su komai ba, ba sa raba ka da Allah subhanahu wataala. Azumi na daga cikin abin da yake tuna mutum wannan, yan uwa musulmi. Ba kawai kai azumi baka tuna wannan abubuwan ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka bari mu samu wurin tsayawa. Shine malai yake bayani, yake cewa za a samu ya rage ma kuma ashaham, ɓargo ɗin nan, maiko na jikinka, shaham, ɓargo. Wa fil hadisi anhu sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sumu tasihhu, ku yi azumi za ku ƙara lafiya. Ku yi azumi za ku ƙara mene? Lafiya. Asalin hadisin Imam Zubair ya kawo cikin Ittihafus Sadatul Muttaqin, Imam Munzir ya kawo cikin At-Targhib wa Tarhib, cikin littafin sa At-Targhib wa Tarhib. To amma ban yi bahasi akan ingancin hadisin ba, iya haka dai muka samu ruwaya din haka. Mutum yana bincike zai ji maganganun su Sheikh Nasiruddin Albani ko Imam Ahmad Shakir da makamantansu dangane da wannan hadisi din. To za mu tashi almadatu salisa insha Allah, fi ma yustahabbu min as-sawmi wa ma yukrahu wa ma yahrumu. Madda ta uku dangane da abin da ya shafi abin da aka so a azumi da abin da aka kyamata a azumi da abin da ya zama haramun a azumi. Musamman wannan gabar yana da kyau, Allah kai mu sati mai zuwa mu zo mu saurare shi, dan a azumin Ramadan da yawa zaka ga samari suna yawan zuwa zance da 'yan mata a azumi. In ka ji tambayoyin da suke yi zaka tausaya sosai. Menene hukuncin kaza? Menene hukuncin kaza? Menene hukuncin kaza? Wanda ya kamata gaskiya mu kiyaye, mu rinka mutunta abubuwa na addinin mu, mu kuma yi abin da za mu kuɓutar da addinin mu da kuma ibadar mu saboda samun lada a wurin Allah madaukakin sarki. Muna addu'a abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Allah ka zauna da mu lafiya. Halin da muke ciki a Najeriya na yanayin tsaro, Ubangiji Allah ya kare mu daga wannan musiba. Kuma sannan abubuwa da yawa da suka fi ƙarfin mu Allah ya sauƙaƙa mana. Yadda muka taru nan, Allah ya tara mu gidan aljanna. Akwai yan uwa musulmai wanda suke ɗaukan wannan karatu da muke yi, ɗalibai ne wanda alhamdulillahi ya kamata a faɗi, domin man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'u, wanda ya muku abin kirki ku saka mai, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sakayya nan kuma wani abu ya ji daɗi. In ba ku da abin da za ku mai, ku mai addu'a har ku ji cewa kamar kun saka mu. Wani abu ne wanda jiya Malam Hudu a Dogon Karfe ya faɗi wata kalma wanda Malam Habibu da muka zo, dan uwa Malam Habibu, muna dawowa ya tuna mu, ya ce kaga wannan kalma da malam ya faɗi, su ma yaran ko ɗaliban ba su san da wannan bayanin ba, amma mu mun san da matsalar. Ma'ana abin da yake nufi shine yana tuna mana cewa a da can akwai lokacin da na fara karantarwa ɗin nan a nan cikin gari, wanda na shekara misali aƙalla yanzu zan iya cewa na shekara kamar 29 zuwa 30 a rayuwa na ina karantarwa, domin na fara karantarwa tun ina ɗan shekara 17 a rayuwata. Misali ina baku ne wannan, na fara tafsirin Qur'ani shekara na 21 zuwa da 2 a duniya. To amma a nan abin da nake son kawo na wurin a Abatuwa yanzu kawai ga Malam Bala a zaune, shekarar mu 22 da karantarwa a Abatuwa. Yanzu na yi daga shekara 22. To wani abu za ku fahimta a nan, shekara 10 a nan daga Gangare zuwa Rikos. To da aka fara karantarwa, su ɗalibai masu hamasa suka ce ya kamata a samu wata ƙungiya ko wani forum ko organization haka wanda zai kula da karatu.
Wata kalma na gaya musu, ɗayansu yana tuna kalmar nan, na ce in dai abu yana da alaƙa da kuɗi sai kun yi haƙuri. Ni dai kar ku sa ni a ciki, ku banni na karantar. In babu kuɗi karatun yana yin me? Yana tasiri. Saboda Hausa Fulani su ba saba kashe kuɗi akan abin da ya shafi karatu ba, amma mutum ya yarda a zuga shi, ɗan toron giwa ne, ɗan zaki ne, ɗan damusa ne, ya bada kuɗi. Amma magana wai abin addini, ɗan kalilan ne Hausa Fulani suke kashe kuɗin sakani. Wannan gaskiyar da ya kamata a faɗe ta ne kawai ke janyo ƙasar Hausa za ga da yawa malaman da suka zama bokaye, wasu sun zama bokaye saboda rowa al'umma wurin ne, wasu sun zama masu cuwa-cuwa ne saboda rowa al'umma su na wurin. Malamin yana karantarwa sai a zira mai ido da shi da iyalansa, in za su kwana cikin wahala da yunwa ma su je su kwana. Da zai kuskure ɗaya kuma kowa sai ya ji wannan kuskure ɗin. To wannan yasa a lokacin na ja musu kunne, na ce musu in za ku je ku yi harka ku na kuɗi, ni kar ku sani a ciki. Abin ma'ana kar ku sani a ciki shine ku banne karatu na, ko mu ce ɗauki sisi ya bani ko kar ya bani, dama ba dan wannan nayi ba. Ni ina son da in samu tsira a wurin Allah madaukin sarki. Domin wannan maganar da su suna cewa insha Allah za su ɗauki mataki akan karatun za su.